Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu mai suna Jami'in Ɗan Sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Kuka take sosai har tana shiɗewa, yarinya ce 'yar wata 3 kyakkyawar gaske fara sal kamar 'yar Turawa. Kallo ɗaya za ka mata ka san cewa ta galabaita. Tun tana kukan da hawaye har sun daina fitowa. Abin mamaki duk wannan kukan da take tana riƙe ne a hannun wani matashin saurayi wanda ba zai wuce shekara 30 zuwa 32 ba. Tun da yarinyar ta fara kuka kanshi yake ƙasa fiye da minti 30 ko motsin kirki ya kasa yi. Duk kuwa da irin yadda kukan yarinyar ke soya mishi zuciya. Yana jin kukanta har cikin ruhin shi amma tsabar tashin hankalin da yake ciki ya sanya ko motsin kirki ya kasa yi. A hankali ya ɗago manyan idanunsa wanda suka rine suka yi jazir yayin da jijiyoyin kansa suka fito. Kallo ɗaya na yi masa sai da na firgita, isasshen namiji ne ajin farko kuma ƙaƙƙarfa, gaba ɗaya jikin shi a murɗe yake, duk wasu alamun ƙarfi sun bayyana a jikin shi. A kan yarinyar ya sauke idanun shi kamun a hankali ya fara jijjiga ta. Jakar da ke kusa da shi ya buɗe, wata 'yar gora ya ɗauko ya buɗe ya kafa wa yarinyar a baki. Ruwa ne ta kuwa sha sosai sannan a hankali ta yi shiru tana ajiyar zuciya. Kamar wata mai wayo haka ta kafe shi da ido suna kallon junansu. A hankali wasu hawaye masu zafi suka fara sauka a kan fuskarsa. Ba zan yafe ba, ba zan taɓa yafe wanda duk ya jefa rayuwata a wannan haɗarin ba. Tabbas sai na ɗauki fansa ko da zan rasa raina sai na ɗauki fansa. Wannan alƙawari ne. Ba zan baka Muniba ba har sai ka yi min alƙawari biyu. Na farko ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa zuwa neman fansa ba. Na biyu kuma ina son ka ajiye aikinka na ɗan sanda. Idan ba haka ba to ba zan taɓa baka ‘yata ba. Hisham, gara ta mutu. Gara ta mutu. Hisham ta ƙarasa magana cikin tsananin azabar da take ji ga jini na fita ko ta ina a jikinta. Maganganun da suka shiga dawo masa cikin kunne kamar yanzu take faɗa masa. Riƙe kansa ya yi da ya ji yana juya masa kamar zai cire, yayin da zuciyarsa ke mashi wani irin zafi kamar za ta fashe. Tsabar baƙin ciki ya sa ya fasa wata irin ƙara, wadda sai da dajin ya amsa kuwwa. Hakan kuwa ba ƙaramin razana Muniba ya yi ba. Nan ta fashe da wani irin kuka a gigice. Tashi ya da ita a hannunsa ya duƙa ya ɗauki ‘yar ƙaramar jakar shi ya juya ya ci gaba da nausawa a cikin jejin. Daji ne mai matuƙar girma da haɗarin gaske haka ya dinga ratsawa ta cikin shi. Babu alamun tsoro a tare da shi, yayin da Muniba take goye a bayan shi tana baccin wahala. Ya yi tafiya mai nisa nisan gaske kafin ya samu bakin wata babbar bishiyar mangwaro ya zauna yana mayar da numfashi. Zuwa wannan lokacin ita kanta Muniba ta gaji da baccin wahalar da ya sure ta. Ta tashi saboda yanayin yadda ya goya ta ɗin ma ya isa ya wahalar da ita. Wannan karon ba ta yi kuka ba sai sauke numfashi da take yi a hankali. Hannunta yana cikin bakinta tana tsotsa yayin da take kallon shi tana wutsul-wutsul da ƙafafu irin na yara. Shi ma idon ya tsira mata cikin matuƙar damuwa da tausayin tilon 'yar shi. Hawaye ne suka fara fita daga idon shi suna sauka a kan fuskarta. Hawayen da baya jin akwai ranar da za su daina zuba. Jin saukar danshi a kan fuskarta ya sa ta ɓingilewa da dariya a hankali ya sakar mata murmushi ganin yadda take dariyar. Sun shagala sosai kamar daga sama ya fara jin wata irin sowa kaɗan-kaɗan. Juyawa ya yi ya fara dube-dube, ai kuwa sai ganin ƙaton maciji ya laulaye waje ɗaya ya fasa kanshi yana fitar da harsashi irin yadda maciji ke yi in ya so mugunta. Yana fitar da harshen shi irin yadda maciji ke yi in ya so mugunta. A firgice ya miƙe tsaye yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sam ba kanshi yake ji ba, Muniba yake ji. Da dan ta shi ne da bai ƙi macijin nan ya ajalin shi ba ko ya huta da wannan baƙin cikin. Take wata zuciyar ta ce mishi kana nufin za ka iya mutuwa ba tare da ka ɗauki fansa a kan maƙiyanka ba? Yana da matuƙar muhimmanci ka rayu, ya zama dole ka rama abin da aka maka. Duk a cikin 'yan saƙon ya yi wannan tunanin, macijin kuwa ya tare hanya ba inda zai raɓa ya wuce. Ga shi ƙiris yake jira ya motsa ya kawo mishi sara. Ganin babu yadda zai yi haka ya fara motsa ƙafar shi a hankali.
Ai kuwa kamar jira maciji ke yi ya yi kanshi gadan-gadan. Da sauri Hisham ya ɗaga ƙafa da niyyar guduwa, amma kafin ƙyaftawar ido maciji ya kawo mishi sara a ƙafa. Wata ƙara ya saki saboda azabar da ya ji, taga-taga ya yi zai faɗi amma ya ƙi yarda ya kai ƙasa. Hannunsa na riƙe da Muniba ƙam kamar zai maida ta ciki. Yunƙurawa macijin ya yi ya kai mishi wani sara a ƙafa, take ya ƙara sakin wata azababbiyar ƙarar wanda bai san sanda ya saki Muniba ba ta faɗi ƙasa. Take duniya ta fara juya mishi, idanun shi suka fara gani dishi-dishi. Hannun shi ya ɗaga yana ta son ya kai ga Muniba amma ya kasa. A hankali idanun shi suka fara rufewa yayin da yake jin wani irin zafi a ƙasan zuciyar shi. Tausayin Muniba da kuma rashin ɗaukar fansarsa. Ina, ya kamata na rayu, ya kamata na rayu. Wannan ita ce kalmar da ya yi ta nanatawa har idon shi suka rufe ruf. Muniba kuwa tana gefe tana rusa kuka kamar za ta tashi. Kamar za ta tashi a wajen don ta ji ciwo a kanta sanadin faɗuwar da ta yi daga hannunsa. A hankali macijin nan ya fara kusantar ta har ya je inda take. Kuka take yi sosai yayin da macijin ya fasa kai da nufin saranta. Kai Hajar, kamar kukan yaro nake ji ko? Eh, ni ma na ji. Saratu, na ɗauka ko kunne na ne yake ji, to amma me zai kawo yaro cikin wannan ƙasurgumin dajin mai haɗarin gaske, wanda mu kanmu da muke da tsarin jikinmu ba ƙaramin fama muke yi da miyagun abubuwan da ke cikin dajin nan ba. Kin ga Saratu, ba wannan ba, zo mu je mu ga me ke faruwa haka. Suka miƙe da azama suka nufi inda suke jin kukan yaron. Kamar daga sama suka hango yaro kwance yana tsala kuka, ga kuma maciji yana shirin saran shi. Cikin matuƙar zafin nama da ƙwarewa Hajar ta fito da bakar da ta saita macijin, cikin matuƙar ƙwarewa ta sakar mishi kibiyar sut sai a tsakiyar kanshi. Take wani irin gumza ya fara birgima a ƙasa, kafin ka ce me ya mutu a wajen. Da sauri Hajar ta ƙarasa ta ɗauki Muniba ta fara jijjiga ta, cikin harshen Fulanci take cewa da Muniban ta yi shiru. Ita ma Saratun cikin Fulanci take cewa, ke Hajar, ta ya za ki ɗauki yaro daga ganin shi ba za ki tsaya har ki tantance ko mutum ne ba? In ba haka ba ta ya za a ce an sami yaro a nan shi kaɗai? Maganarta ta katse lokacin da suka yi ido huɗu da Hisham kwance ba alamar yana numfashi. A guje suka yi kanshi suna duba shi. Ganin saran maciji a ƙafar shi ya sa suka zaro ido waje cike da tashin hankali. Nan Hajar ta dubi Saratu ta ce, Saratu, yi sauri ki je ki kira mana Baffa ya zo ya duba shi. Hajar, ina ga fa ya mutu, kawai ki zo mu koma gida, in ya so sai mu tafi da wannan yaron daga baya. Su Baffa su zo su tafi da gawar. A'a Sara, ba na tunanin ya mutu. Kawai ki je ki kira Baffa, ni zan tsaya a nan. Cikin minti 15 sai ga su Baffa shi da yaran shi maza su biyu, Halliru da Abubakar wanda suke kira da Habu. Da yake akwai ɗan tafiya tsakanin inda suke da kuma inda Fulanin suke zaune. Da sauri Halliru da Habu suka yi kanshi suna faɗin subhanallahi. Baffa kam zuba mishi ido yana karantarsa don sanin ya mutu ko kuwa bai mutu ba. Hannun shi ya kai saitin zuciyar shi, kamar 2 minutes ya ji zuciyar shi na harbawa kaɗan kaɗan. Alhamdulillah ya furta kamin ya dubi yaran ya ce, yauwa yana raye. Kai Habu, ɗauko min ruwan ganyen can na sa mishi. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Hajar ta sauke, ga idonta duk hawaye. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba don wannan yarinyar take tausayawa. Ruwan magani Baffa ya sa mishi a wajen kamun ya ɗauko wani farin magani ya shafa mishi. Ya ɗauko wani ƙyalle ya ɗaure wajen, sannan ya umarci yaran da su kama shi su tafi da shi. Da ƙyar suka kama shi suka ɗauke shi, sai nishi suke don Hisham ba ƙaramin ƙaƙƙarfa ba ne, don ma sun saba da wahala da juriya ne, da ba za su iya ɗaukar shi ba. Haka suka tafi da shi, Hajar na riƙe da Muniba yayin da Saratu ke riƙe da jakar kayan Hisham. Subhanallahi malam, me yake faruwa ne? Ba komai Hajjo. Wani bawan Allah ne su Hajar suka samu maciji ya sare shi a ƙafa. Shi ne suka kira ni muka je aka zo da shi. Ayya, Allah ya ba shi lafiya. Da fatan dafin bai shiga jikin shi sosai ba, ta faɗa cike da tausayawa. Dafi kam ya shige shi sosai, sai dai fatan Allah ya tashi kafaɗar shi. Ga shi wannan shegiyar macijiyar nan ce ta sare shi, wato gajera. Gajera ce malam? Ta yi magana tana dafe gaba. Gajera wata macijiya ce mai matuƙar haɗarin gaske ko a cikin macizai. Ita ɗin daban ce, dafinta yana da matuƙar haɗari a jikin mutum. Ki je ki ɗauko min magungunan da nake amfani da su ki dafa min na dafawa. Ina son da ya farko shi zai fara sha. To malam.
Ɗauko mishi magungunan ta yi ta ajiye mishi, ta ɗauki wanda za ta dafa ta koma can tsakar gidan inda suke girki. Ta yayo kara ta rura wuta ta wanke tukunya ta ɗora maganin, sannan ta dawo kusa da malam. Ta zauna tana kallon yadda yake sa wa Hisham magani a ciwon. Hajar kuwa na gefe sai faman lallashin Muniba take yi. Ta ɗauko zanin innarta ta goya ta tana jin wani irin son yarinyar. Dama haka Hajar take. Allah ya yi ta da shegen son yara kamar me. Kasancewar ita ce ƙarama a gidan tana masifar son yara. Shi ya sa take jin kamar Allah ya kawo mata kyautar Muniba ne. Kallonta Inna ta yi, ta yi dariya cikin harshen Fulanci ta ce, to fa su o'o an samu abin da ake so an yi ‘ya. To ai sai ki samu waje ki zauna ko tunda ta yi bacci. Dariya ta yi wadda ta fito mata da ainihin tsantsan kyau da Allah ya mata ta ce, kai innata ban fa gaji ba. In na zauna tashi za ta yi. Ke kika jiyo, cewar Inna. Baffa ya jima yana mai shan magani sai da ya ga ya farfaɗo ya sa aka ɗauko ruwan maganin aka ba shi. Bai sha da yawa ba ya janye yana son ya tambayi ‘yarshi amma ya kasa magana. A haka wani nannauyan bacci ya yi awon gaba da shi, dama maganin yana saka bacci. Tashi Baffa ya yi ya ja su Habu suka koma wajen kiwo bayan ya ce da Inna ta kula da mara lafiyar. Muniba bata jima tana bacci ba ta tashi saboda muguwar yunwar da take ji. Inna ce ta karɓe ta ta ɗebo sabuwar madarar shanu ta fara bata. Ai kuwa kamar jira take nan take ta fara sha har tana ƙwarewa. Saboda ba ƙaramin yunwa ta ji ba tunda suka bar gida ruwa ne kawai Hisham yake bata. Dan tsabar tashin hankalin da suka tsinci kansu a ciki ya sa sam bai yi tunanin ɗauko mata wani abin da za ta ci ba. Sai a hanya ne ma ya samu ruwan da yake bata. Bayan ta gama sha ne Inna ta ɗebo ruwan zafi ta mata wanka sai da ta gasa ta sosai sannan ta ɗauko kayanta ta maida mata. Ai kuwa nan take sai yarinya ta fara lumshe ido alamar bacci. Zani Inna ta ɗauko za ta goya ta, ai da sauri Hajar ta ƙaraso kamar za ta kuka ta ce, a'a Inna ta ni dai ki bani ɗiyata ni zan goya ta ban gaji ba. A'a Hajar, wannan shegen goyon naki ba za ta ji daɗin shi ba. Kin ga alamu sun nuna a gajiye take, ki bari na goya ta ta samu bacci mai kyau. Daga baya sai ki karɓe ta. A'a ni dai Inna ki bani ita zan goya ta da kyau. Dafe kai Inna ta yi dan ta san halin Hajar da shegiyar rigima in dai akan yara ne. Yanzu ma ta san ba ƙaramin rigima za a sha ba duk lokacin da wannan kaɗan ya sami lafiya ya ce zai tafi da ‘yar shi. Goya mata ita ta yi ta je ta ci gaba da aikinta. Ganin hakan ya sa Hajar sulalewa ta bar gidan cike da farin ciki. Sai tafiya take tana shilla sandarta a sama tana ‘yan waƙe-waƙenta. Gidan su Saratu ta nufa kai tsaye da salama ta shiga. Gidan Inna Saratu da salama ta shiga gidan, Inna Saratu na tsakar gida tana daka ta amsa mata. Gaishe ta Hajar ta yi sannan ta ce, Inna ina Sara? Ta je za ta yo min itace zan ɗora girki amma yanzu za ta dawo. Ko rufe bakinta ba ta yi ba suka ji sallamar Sara, tana ganin Hajar ta yarda icen ta nufe ta tana cewa, tun ɗazun nake sauri na samu itacen nan na dawo in je gidanku ganin wannan yarinyar. Ta yi magana tana nuna Muniba. Washe baki Hajar ta ce, ai kuwa Inna bata ma san na fito ba da ba za ta bari na fito da ita ba. Ni kuma so nake mu je wajen wasan mu da ita yau mun huta da wulaƙancin da su Wuro ke mana. Haka suka fita cike da farin ciki don Sara ma ba baya ba don ita ma ita kaɗai ce a gidansu. Ba wa ba ƙani, shi yasa ita ma take da son yara sosai. Yanzu kuwa sai farin ciki suke yi sun sami yarinya mai kyau kuma 'yar gayu ba irin yaran garinsu ba. Wajen da Sara take kiwo suka je waje ne da mutane da yawa ke taruwa a wajen, maza da mata da shanunsu don yin kiwo, kasancewar wajen ya zama magudanar ruwa ga ni'ima ciyayi da sauransu. Haka za su zauna su yi ta fira da wasunsu, inda da yawa wasu ke zuwa da ƙannensu irin su Wuro da Habiba da yake wajen ba shi da nisa da inda suke zaune. Haka Sara da Hajar za su yi ta ɗaukar ƙannen nasu amma in ‘yan wulaƙancin suka motsa sai su hana su. Shi ne yau suke murna su ma suna da yarinya kuma mai kyau. Ai kuwa suna zuwa ƙawayensu suka yi musu ca suna kallon yarinyar tare da yaba kyawunta. Duk da su ɗin ma ba baya ba wajen kyau na bugawa a jarida, to amma yanayin shigar Muniba da yadda aka yi mata gyaran gashi da wasu ƙananun ribon shi ke ruɗar su. Hajar sai daɗi take ji ana yaba ‘yarta kamar yadda take cewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.